عليهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ومزقنا. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Saba. Daidai ayan tunda an karanta kusan dai za a ce muna cikin me yake fa'idojin ayoyi biyun farko can a aya ta 3 kenan za a tashi, amma a karatun jiya tasha 8. Kaman da sallama sallama wa alaikum assalam wa in kana salaman. Mata ce? Ta ce mautu. Ku gaba ɗaya kun kasa karanta kalmar. Wa qad kanu laqad kanu li sab'a. Karatun a cikin jihohin shekaran jiya ne. Me yasa kuke bai da mu baya? Da shi karanta min ita da kyau sai kila. Mawaho shi kenan sun fenta, kamar sun yi ɓadda bami. Sun yi ɓadda bami, sun fenta abin ɗin, sun ɓoye ciki, sun bayyana bayyane. Ciki ba kyau, bayyane da fili, shine mawaho. Ha. Sai ba ka sa abin da karanta ba. Habu na ba su tsoro, ha babba. Ka ji tsoronsa. Ko bari mu yi karatun na shekarar jiya ne. Bari mu biya wannan kusa ido da kyau.
Rubuto dama an ce tambaya mutum ya rubuto ta ko da shafi zai ba da wala, amma na ko irin na Haruna ne. Shafi kaza, kalma kaza. Ai ba ma'ana ne ba. Wato inda za mu tashi dai min ha ne. La'alla kowa ya sa alamansa a min ha. Me kace? A'a, min ha ne ya rige na wani inda zan bullo abu. Da aka ce fa amarahumullahu bi shukri ni'amihi allati adarraha alaihim min wujuhin kathira. Shine amarahumullahu bi shukri ni'amihi allati adarraha alaihim. Wannan umarni na shukurun ainihin ta fiskoki daban-daban za su bi su gode wa Allah. Ya ce min ha daga cikin wa'innan fiskoki hatanil jannata ne. Ko ka ce ma ni'imomi daga wa'innan ni'imomi wanda Allah ya tuttula musu kamar ruwa kenan, ya shimfiɗa musu kamar wata shimfiɗa kenan. Jannata hatanil jannata ne. Allatani galibu aqawatihim minha. Yawancin abincinsu daga wa'innan gonakai ne. Ai ko a gode wa Allah kansu ko? Kamar mafi yawan masarar Kaduna daga ina ne? Sami naka da yan Birnin Gwari suka jika ana aran gama da juna ko? Ta sami naka kada in haɗa faɗan gaba da maimakon in raba faɗan. Ta ina ta fi kyan gyarawa? Ta sami naka ko ta Birnin Gwari? Birnin Gwari su da wasu idadu dai su ne. Kaga mafi yawancin masara in dai ba daga waje aka kawo ba wanda ake ci ta Kaduna tana ɗayan waɗannan wurare. Akwa ma gode wa Allah ko da ya ba mu abinci a cikin garinmu. A cikin wayannan in ka je ka noma ba hana ka za su yi ba. Kowa zai iya zo noma ba kuma ya zo ya noma daga wata jiha ma an zo an noma. Ballan na kai ɗan jiha. Mu'uzamin abincin da suke ci daga wancan gonakai ne guda biyu. Isa aka ce su gode wa Allah da ya sanya musu abin da za su ci a cikin nan. Wa minha daga cikin wa'annan ni'imomi annallaha ja'ala baladahum baladan tayyibatan li husni fawaiha wa qillati wakhamiha wa husuli rizqir ragadi fiha. Nan ma su gode wa Allah musamman. Kaga dai nan ana maganan umma. Ai kai ma in ka duba inda abincinka yake zuwa ya kamata ka gode wa Allah daga wurin. Wani noma yake ci, wani walda yake ta walda Allah ke sa masa abincinsa. Kuma kuɗi yake samu ba ƙananan kuɗi ba da wannan tartsatsi. Ni'ima ce babba. Wancan da kaza ne sai ka gode wa Allah daga inda in ka kalli inda Allah ke bullo maka da abincinka. Allah ta'ala ja'ala baladahum baldatan tayyiba, gari ne tsatsarka. Mana tsarkakakke dai kamar yadda aka ce ɗin babu ƙwayoyin cuta a ciki da yawa. Akwai wurare ko shiga garin kai baka da wuya ka kai kwana 3 yanzu nan ka kama ko mura ko ciwon kai ko ƙuraje ko menene dai sai ka samu wani canji. Nan ka sha ruwan garin ɗin. Da zaman a garin, amma su can garin su wannan gari gari ne lafiyayye tayyib ɗin nan da aka faɗe shi bi ma'anar Qur'an. Gari ne lafiyayye, babu yawan ƙwayoyin cuce-cuce a cikin gari. Li husni ma'iha, saboda ruwan na da kyau. Ai kaga mafi yawancin da ake samun cuce-cuce ruwa na ciki. Za ce a gyara ruwa, a ba su ruwan sha mai kyau, a yi wane ne, a yi wane ne, wancan nasu ruwan min ladunillahi ne. Zawatiha? A waye ne ce aini.
Baka ji sosai ba, ka kakkaɓe kunnen sosai. Ko azumin ne yake azumi. Wa qillati wa khamiha, da ƙarancin cuce-cuce. Cuce-cucen gari. Wa husulur rizqi arragadi, da samun arziki mai yawa fiha a cikin gari. Garin akwai arziki. Abinda duk ka taɓa ka noma za ka ga, in kalkashi kake nomawa za ka ga kalkashin nan ya riƙe ka. Neman kalkashin garin ake, ƙasa-ƙasa ake zuwa ake loda shi. Ana kai musu shan saboda kyansa. To ai kuwa sai su gode wa Allah, Allah ne ya ba su wannan abin ɗin, ya zaɓe su, ya sauƙaƙe musu wannan. Idan suka bar Allah, Allah zai kwashe kayansa. Wa minha, daga cikin ni'imomin da suka cancanci su yi godiya ga Allah, anna Allah ta'ala wa'adahum in shakaruhu an yaghfira lahu wa yarhamahu. Bugu da ƙari, Allah ya yi musu alƙawari in suka gode masa to zai musu gafara ma na laifukansu. Banda nan zai musu irin wata kyauta ta dindindin. Yarhamahu. ولهذا قال بلدة طيبة ورب غفور. ومنها, daga cikin wa'annan ni'imomi, anna Allah lamma alima ihtiyajahum fi tijaratihim wa makasibihim ila al-ard al-mubaraka الظاهر أنها قرى صنعاء كما قاله غير واحد من السلف. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya san bukatunsu, dama ya sani wajen kasuwancinsu, inda suke kai kaya suna ɗebo kaya. Wa makasibihim, ya san sana'o'insu ko neman kuɗinsu, ilal ardil mubaraka, zuwa wancan ƙasa mai tsarki. A zahiru, zahiri dai wannan ƙasa da aka yi magana mai albarka, annaha qura Sana'a, kama qalahu ghairu wahidi min al-salafi. Wakila wasu ka ce a inna Sham ita ce al-mubaraka. Hayya lahu, to ko dai wacce ce ma an san bukatun fatauce su dai Sana'a ne ko Sham. Nan ne wuraren da suke zuwa suke ka samu abinci, suke sayarwa su ci riba, su lafto su zo su sayar su ci riba. Hayya lahum min al-asbabi, sai ya shirya masu hanyoyi, ma bihi yatayassaru wusuluhum, abubuwan da su kai Sana'a nan ko ita dai su je wurin da sauƙi. Ya tayassara wusuluhum, zuwan su isowan su yi musu sauƙi, ilaiha bi gayati sufula Allah kari min al'amni, na aminci. Kaga mai kuɗi baya son ta. Wa qaddarna fiha sai waje Allah bai muka sanya ainihin ƙuran garuruwa zahira a fili kan hanya, wa bainal qura allati barakna fiha, da tsakanin wancan garin da muka yi wa albarka. Wa qaddarna sayra fiha, muka tsara tafiya a cikinta, ai sairan muqaddaran ya'rifunahu, suna sanin daga nan zuwa gari kaza mil kaza ne, daga nan zuwa gari kaza tafiyan kwana kaza ce. Wa yahkumuna alaihi bihaythu la yatahayya la yatihuna abuna yahkumuna alaihi bihaythu la yatihuna, ba su batan kai anhu la ya'liya wa ayyama. Suna tafiyan su ɗin nan fa amini, am cikin aminci, ai mutma'innina fi sayri fi tilka layali wal ayyami ghayra khaifi.
Ba sa cikin wani tsoro. Babu firgici gare su, suna tafiya a nitse da zinarorinsu, da azurfofinsu, da kayan kuɗinsu, da kuɗin. Wa hadha min tamami ni'amillahi. Wannan na daga cikin cikaton ni'iman Allah alaihi. Ko me kuke samu a gari in babu nutsuwa, babu zaman lafiya a gari, ai babu ni'ima. Amanna an ammanahum min al-khawfi, ya amuntar da su daga duk wani tsoro-tsoro. Kalam. Gashi can ƙuran zahira sai da na wannan maka da sai ko ja'alna bainahum quran zahiratan. Kaga garuruwan akan tituna. Aina bainahum su mutanen wa baina quran lati barakna fiha, ba shi nan da aka ce Sham ba ko Sana'a. Yawa. Duk da yayi baya da yawa ko kamata ya ce masa yayi bacci. Da ya da yawa ma bacci. Kilomita nawa aka tafi? An ammanahum min al-khawf. Fa a'radu, duk ni'imomin nan da aka kirgo, wai ba mu fara kirgowa ba. Jannata ne an faɗi, da yawa ake tara su. To tayyibu fa garin gashi tayyib, babu ciwace ciwace, babu ƙwayoyin cuta, babu babu. Banda nan kuma ba annallaha ta'ala wa'adahum alƙawali da aka yi musu. Ga ma alƙawali za a yi musu gafara in suka gode. Sai kuma nan Allah ya sa abin da aka tara a ciki. Ko babu komai dai an sanya musu garuruwa kusa da juna da ga aminci ga kaza. To duka wa'annan ni'imomi maimakon su gode sai suka ɗauka al'ada ce. Bayan yanzu zaman lafiya ta samu, daga nan in ka kwashi kayan ka zuwa Sokoto ba komai. Ai duk sun tafi, ai duk an sasanta da su, ai duk sun tafi. Ba su san ma Allah ne ya kawo ko da sasanta ba ma. Ai yanzu in ka ga dama daga Kaduna ka ɗauki motar ka kana iya tafiya Birnin Gwari ba komai. In ma sun sadu da kai su tsayar da kai su ce dinga tafiya a hankali kar ka je ka faɗi, ka ga hanyar ba kyau. Gaba ɗaya magana da ai ka san da ike masu mulki yanzu masu hikima ne, sun zauna da su an ba su komai. An sai hanya yanzu komai kake so za ka je ka yi, shiga ka je ka yi zama shi ma za shiga. Sai ka dawo. Eh, fulatancin Igala. Badaki badaki. Ko? Ya badaki badaki in kai musu hade hade. Ma la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rashada. Karka kawo rabbu. Mai ake nufi da wannan abin wasa wani jam din ne aka buga. To ka san jam ba yayin da ake ba san mai ci ba sai an gama tukuna za a ce wa aka ci. Hakan nan lu'ubatu bani Isra'ila a duniya ba lu'ubatu banu Isra'ila kayan jam ɗin banu Isra'ila su haɗo wannan jam ɗin ya kwashe a je a haɗo wancan jam ɗin. To kai ko kai mai Qur'ani ka karanta Qur'ani ka san jama jama ka san abin da ake nufi, sai ka zauna dai kana kallo nesa nesa. Aminin mutma'innina na wuce nan ko suna zaune duka wannan nemomi da fa'aradu anil mun'im suka bijire daga mai ni'iman. Suka ce gwamnati ce ta tashi tsaye ko kuma ya zamani ne ya zo an gaji ya kowane zamani yau da gobe ai sai Allah sun gaji su da kansu sun gudu. Fa'aradu anil mun'imi wa an ibadatihi suka yi banza da ibadodi. Masallaci aka mayar da shi wani dandalin wasa. Ko da mutum jara'a yake so yi to ba inda zai yi rashin kunyarsa ta yi masa kyau sai a masallaci. Sai masallatai sun aka bayar haka.
Wama anin laysa bizalimina bi ba'id wama huwa min al-ghafilina bi ba'id. Ba ɗakin Allah ba a zuwa da yara ɗakin Allah kwata-kwata. Sai yaron da in ka ce ya zauna nan ba inda zai je. Yanzu ka gaban wannan ba inda zai je, an matsa masa ma kuka zai. Wannan ma ce masa zauna nan nan zai je. Fitsari zai kama shi gudu je ya fitsari sake dawo wurinsa ya zauna. To in akwai haka zai wannan, amma ba a zuwa masallaci da masallaci nan in ka duba duk da iyayensu tare. Ban yiwa ka turo yara 10 masallaci baka cikin masallacin. Ko da kana cikin masallacin labudda ka san inda ka ajiye su. Ga ɗaya nan ga ɗaya can, kana kallon su suna kallon ka illa.
Gawa za a ajiye magawa. Ga uban wasu ne ba a kwance a nan ko kakan wasu. Jama'a, za mu je wajen Allah yanzu. Za mu roƙi Allah, za mu kama kafa da Allah a yanzu. Wannan tsohon nan ko wannan tsohuwan nan, Allah ka yi mata gafara. Duka kowa ya ɗauko wayansa ya kashe, kada mu yi jara'a a gaban Allah. Mata, kowace ta ciro wayanta ta kashe. Mata su ma yanzu sun isa. Kowace ta ciro ta wacce kada abin nan ɗinsa ce, to ai lalura ne. Ai lalura ne, to an kira kayan Allah kansa ya san lalura. Shi Allah naku bai san lalura ba ne ba shi. Ce abin ya kai ga haka, fito daga cikin masallaci. A'a, Allah ba da haƙuri, ai ba za ta fito cikin masallacin lami lafiya ba. An ce fito daga ce ba za a fito ba. Shi kenan kwatsam sai wani ciro ID card da ce ni police ne. Kuma fito. Da lokacin za ta fara Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri, Allah ya huce ne me na ce? Ai na ce ne da tsautsayi kawai. Saboda wannan ai lalura ne, na ce lalura ne kuma shi kenan zai zama wani ba na nema na, ni wallahi tallahi ban ce komai ba, ni wallahi ban aikata wani laifi ba. To ƙarshen ta dai sai ya yi namiji. A masallacin nan wallahi akwai wata mace da ta yi wa wani ɗan sanda, babban ɗan sanda ne, ASP ne wallahi, da ta yi masa sharri haka ya sa hannu a kai dinga rusa kuka. Ina Allah ya isa, kai mace sharri ce. Duk wanda bata taɓa sarƙafarsa ne ba, shi ne ke ganin shi akwai, ko kuma banza ne, jaki ne bai san mutuncin kansa ba. Amma wallahi malam wannan ɗan sandan abin da ta yi masa kenan. Ya ɗan duba ya ɗan yi barazana da mukaminsa haka ya sasanta kaza kaza ke a to shi kenan ce ai mata wani ce a mata shi ma mata yar uwar mutum ai ba ku maza ki gama ibada ki fito. Yi ibadan tukuna da rana kaga da hantsi sai a fito sai a zo a tattauna a magance da ta ce ta bata san shi ba kwata kwata. Kwata kwata bata san shi ba, ita bata ma zo masallaci ba. Ba abu kai kaga ɗan sanda na Allah ya isa. Kakwai dariya masifa ce. Aikin musulunci yake ku za ku iya manzon Allah dariya. Gaskiya wanda suka yi dariya ba su da mutunci. Ba ta sa so gidan mutunci ba. Tunda irin wannan magana inda ganin mutum ya jajirce ina aikin ya kare ubangijinsa, tunda ba maganan aikin ofis yake yi ba. Yana kare ubangijinsa kuma kuna masa dariya. Sallahi ba ku da mutunci. Wallahi. Baka san ƙimar kanku ba. Wanda ya san ƙimar kansa yauce za ka iske mutum na kare manzon Allah aka yi masa sharri kai kuma ka fashe da dariya. Ko ubanka aka yi aka yi ba za ka yi dariya ba. Ku sani wurin da kuke zaune ba irin wurin da kuka saba da zama ne ba. Ha mutum ya tashi zai kare addinin Allah shi karan kansa da aka gaya min izo kuma din yi ce Allah ya sama Allah kakka damu babu komai ni ma kukan ne. To ni ma ku yi min dariya. Ni ma sai ku fashe da dariya. Ya ba da rayuwarsa kan wannan maganan gaba kida aka nuna masa ma bai ma san abin da kai kwata kwata ba ta zo masallaci. Yace in Allah ya yarda Allah sai ya saka mana. In Allah ya yarda wallahi in Allah da mutumin ya sallah ba za ki kwashe da duniya lafiya ba. Wallahi ba ta kwana uku ba ta dawo ta sake. Ta dawo ta sake kuma ta ce ba ce to yanzu ke ce ko ba ke ce ba. Ai yanzu ba da je gidan ce ai nan da nan ba za ki je. Dole da wancan gidan. Mu ba ko a cikin ku fa nan matar take. In ka je ana abu ka tafi kana ce an yi tsanani an yi tsanani ba a yi maka ba ne. Wallahi ba a yi ma ba ne ba. Kuka malan da hawaye. Amma kuma Allah sai da ya nuna mana waliyin Allah ne. Ta take ta sake inda aikace a zahiri a ɓoye Allah ya san waliyin Allah.
Take ta sake aikata irin abin da ta yi washe gari bayan kwana 3. Kuma yana nan. Ma tubuɗe to zahirul ayyam. Lokaci ne bai yi ba. Shi bara na yi abin da na ga dama, bana ma zan yi, ce kila tsautsayi ya kawo ka. Mutum ya tashi yana kare manzon Allah kai masa dariya. Ai kaman wata rana ne ba zan iya da na tuttura masa zagi ba. Da zagi duk da izo min a baki da. Kawai face aka ce Salmanul Farisi na kan dibiro. Da yaji an ce an wani manzo ya bayyana ana na ana ta kashe kai a ƙarƙashin sa kaza kaza ya ko na ƙasa. Yace da Allah mai aka yi? To ka san bawa. Kawai mutumin ne dunkule hannu ya kiba masa, tafi wurin aikinka, ina ruwan ka da shi. Wallahi malam wani yaro sai fashe da dariya. Ban san yadda ce yanzu in ubanka aka doka haka ka yi dariya. Sahabin manzon Allah ne fa. Ba fa duka ɗan ƙaramin duka ne, duka ne in irin ka ne baka yi ɗaukan wannan duka. Tunda wanda ya saba da duka zai ɗauki dukan da kai raƙin dukan da ya maza kwantar da kai. Kusan fa halin da muke ciki, muna cikin ɗakin Allah, muna maganar sabon manzon Allah, muna maganar addinin musulunci. Kuma lalle ne dole ne a bashi kariya, a bashi duk abin da za mu iya yi, abin da Allah ya ba mu. In ba haka ba Allah sai ya tambaye mu, kun san ba za ku iya kare addinin musulunci ba, kuka je kun hadda kafa bukka, hadda ce kun yi masallaci, hadda ce kun yi kaza, kun yi kaza, ba za ku ba da dokokin ba. Ai ginin bai kai tsarewa ba, tsarewan tafi ginin wahala. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sai ko bayinka wanda ka tsarkake su. Wa hadha dhannu min iblis. Wannan mummunan zato ne daga zaka iblis yi zata, zato yi zai halaka su din. Sai gashi kuwa ya jefa wa'annan mutane, manoman nan ya raba su da Allah, amma kiyayen can ya raba su da Allah, wannan attajiran nan 'yan kasuwa ya raba su da Allah, gaba ɗaya an haɗa gwamnatin ƙabila gaba ɗaya ta rabu da Allah. To a in muka duba in ba sa ba haka muke yanzu. Nan kasuwa dai baka nuna masa Allah, ko ran juma'a ka iya gane haka. Manomi ko ba abu da ya dame shi, addininsa bai dame shi ba. Ranar juma'a za ka ga manoma na ta abu na abu da wai ya dai ana kwatanta manoma da kiristoci. Kaga kirista an ce masa zo ka yi aiki ran Lahadi, ce ba zai yi aiki ran Lahadi ba. Shi tsohon ɗan iska ne, ya yawon duniya can inda yake iskanci ma bai taɓa yin aiki Lahadi ba, sai a gaban 'ya'yan shi zai aiki ran Lahadi. Ko miliyan nawa za ka bani ba zan yi ba, saboda girman addini na. Mu ba yanzu ina juma'a ta dame ka. Abu da baya ma faɗuwa tun da kowa ma abu ne gama gari, ruwan dare ne. Sai dai bai hankali, sahibul aqli yumayyiz wa yudafi an nafsihi an shaitan. Wa hadha zannu min al-iblis iblis la yaqinu li'annahu la ya'lamu al-ghaiba, don bai san gaibi ba. Wa lam ya'tihi khabarun min Allah, labari bai zo ba zai iya halaka su annahu sayughwihi ajma'in illa man istathna, sai wanda Allah ya tokace. Fa haula'i wa amsaluhum mimman saddaqa alaihi iblis dhannahu. Wannan irin wa'annan na daga cikin wanda iblis ya kaskata zatonsa, zatonsa ya tabbata, wa da'ahum wa aqwahum. Fattaba'uhu iblis, fattaba'uhu, suka bi shi kuwa, illa fariqan minal mu'minin mimman lam yakfur bi ni'matillah, wanda ba su kafirce da neman Allah ba. Fa innahu lam yadkhul tahta dhanni iblis. Wa yutamalu anna qissata saba, labarin saba zai iya yi wa ainihin intahat inda qawlihi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. ثم ابتدأ فقال سنن يفعل إنا ولقد صدق عليهم، يعني أي على جنس الناس، ya zama kowa da kowa kenan duniya.
Fatakunu al-ayatu amma fi kulli man ittaba'ahu. Aya ta 21. Thumma qala ta'ala wa ma kana lahu, ay li Iblis, bai kasancewa ga alaihi min sultanin, wa ma kana lahu min sultanin alaihi, bai da wani dalili da ya kawo musu, kun ga ku rabu da kaza, kun ga ga kaza, ga gaskiya, ga mai, bai nuna masu komai ba, kawai kiran su yi suka amsa. Ai tasallutin wa ƙari da isa su dole, kamar yanzu yadda za a saka dole, za a saka dole sai ka cako da maza da mata. Yanzu in a wurin su za a ce wa'incan mata su har ki zo su shiga cikin mu kawai, kowace ta nemi wuri ta zauna. Don haka yi mana haka muna kallon tsoro tsoro, ai bai kai mu kashe kanmu ba yanzu. Sai dai mu tsaya mu duba me ya dalilin aka yi mana haka. Shin an shirya ne ana son mu yi magana ne daga nan wanda suka tare musu su shigo? Ko menene ake nufi? A ce yanzu dole ne kawai an yi doka dole ne mu cakuɗe, kamar kwanakin can da aka ce ba za mu yi sallah mu haɗa kafa da kafa ba. Kada tsoro jami'a cikin masallaci. Wata ana a zo a nuna wa malam ku tsaya nesa nesa kada wani taɓa kafa wani. Ha? Shimfiɗa ku gaya wa malam a cire ta a je a zubar da ita can. Kur'ana a kwashe su a zubar da su. A ce baki shirka ba yar karamar arniya. Ita ba ta sani ina tsaye kusa da ita take ta gaya tana yi wa mutane lacca. A gaya wa malam ina tsaye ina kallon ta. Da ban yi kama da yadda za a gane ni ba. Kuma ba zama da ni ta yi ba. A gaya wa malam, eh, in ko a ba a kira min shi in gaya masa. A gaya mata a yanzu ba zai fito ba yanzu. Yanzu ba zai fito ya ganki ba ce to a gaya masa wannan shimfiɗan gaba ɗaya a fare shi a zubar da shi. Kur'ana Kur'anan da ke ciki a cire su duka a zubar da su. Me ya shiga ciki? Rokona ko wace ce? To kira ta duk ɗaya rokona corona duk corona ta shiga cikin Ƙur'anan. Hajji arne, raina hankali. Mai cin alade zo ya tsaya akan kai ce maka ɗauki Ƙur'ani ka ya. Hai, abun ko ya kai ya tsaya? A zuba masa ido haka. A ke kina iya shiga ki ɗiba ki zubar ɗin. Yanda ko kika ɗiba kika zubar ke ma ku da a baggawan ki aure. In kin yi kai ɗaya ba za ki kai biyu ba. Ai an auna mu, an gwada mu, an nuna rashin, an nuna mana, an tabbatar mana rashin addinin mu. Bai da wata sallo da wa ƙarin wa ƙasarin a alama yuriduhu minhu. Walakin na hikimatallahi ta'ala dai hikman Allah iktada taslitahu wa taswilahu da saƙawansa li bani adam. Lina'lama man yu'minu bil akhirah dan musamman imani da lahira mimman huwa minhum fi shakki daga wanda ke cikin shakka. Ai liyaquma suqul imtihan dan kasuwan imtihani ta kankama jarrabawa. Wa yu'lama asani wa yu'lama bihi sadiq wa san mai gaskiya bil kadhibi daga mai ƙarya. Wa yu'rafa man kana imanuhu asan wanda imaninsa sahiha yathbutu 'inda al-imtihan wal ikhtibari wa ilqa'i shubah ash-shaytaniyya da wurgo shubuhohin shaytan mimman imanuhu daga wanda imaninsa ghairu sabiti. Yatazalzal bi adana shubha dan ƙaramin shubha zai girgiza shi firgita shi. Wa yazulu bi aqalla da'i yad'uhu ila dhiddihi ya karkace da dan kankanin mai kira da ya kira shi. Fallahu ta'ala ja'ala imtihanan Allah ya sanya jarrabawa biyamtahanu bihi a ibadahu. Wa yudhhiru al-khabisa ya bayyana mugu min at-tayyib. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz. Yahfizu al-ibada wa yahfizu alaihim a'malahum.
Ya tsare bayi, ya tsare musu imaninsu, ya tsare musu ayyukansu, ayyukansu ba za su watse ba. Wa yahfazu ta'ala jaza'aha fa yuwaffihim iyyaha kamilatan muwaffaratan yawmal qiyamati. Naktafi bihadha. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.